الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, alherin Allah ya kai mishi yalwa ta kabarin sai sanya haske da ni'ima a ciki. Inda aka fi sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, wanda yau muna 14 ne ga watan Ramadan. Hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 4, 2022. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine darasi na 14. Muna cikin Suratul Hajji. Yau za mu tashi a lambar aya ta 45 insha Allah. Sai mu ce muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana gamdakatar gurin abin da za mu karanta ya zamo daidai za mu karanta. Sannan ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya tsare harsunan mu zuwa ga ɓata ko ɓata ma'ana ko abin da ya wani wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a duk wuraren da ake gabatar da karatuttuka na addinin musulunci. Allah kuma ya ba mu ikon aikata daidai don ya tayar da mu cikin waɗanda suka aikata daidai. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana amin. Na'am.
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها، فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce faka ayyin min ƙaryati, nawa nawa ne cikin alƙaryu. Wannan da ya ce fakam faka ayyin min ƙaryati, nawa daga cikin alƙaryu ahlaknaha, wadda musu Allah muka halaka. Na ɗin litta'zim wa hiya zalimatu halatul kauni ke. Ita kanta wannan alƙaryar tana cikin halin aikata zalunci. Fa hiya khawiyatun ala urushiha, ita kuma ta durkusa akan gwafanninta za ta zube. Wa bi'irin mu'attalat, da kuma rijiyoyi wanda aka wofantar, wa qasrin mashid, da benaye maɗaukaka da palace palace. Nawa muka yi wannan? An yashi, babu abin da zai dawo kunnen kuma sai labari. Mun gane wannan da ke ko? Duk abin da za ka faɗa, duk abin da za ka kai ka komo, ba zai zamo maka wani abu ba face ya zamo labari. Labarin kuma ba mai ba da ita sai Allah Maɗaukakin sarki, domin ba wanda ya san lokaci. Mun gane wannan da ke ko? Shi yasa Allah idan ya tashi zai ba da jawabi irin wannan, sai ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mu muna baka labari ne mafi kyawun labari. Shi yasa ba sa cewa kissa. Mun gane wannan da ke ko? Ba a cewa kisas, sai dai qasas, saboda gaskiyarta gaba da bayanta a wankare take tas, babu dishi-dishi. Kisas zai iya ɗaukar labari wanda yake kissa akwai musayyafa a ciki, ma'ana ‘yar jabu. Mun gane wannan da kyau ko? Amma ƙasas shine labarin samfarera wanda babu dishi-dishi a ciki. Faka'ayyin min ƙaryatin ahlaknaha, a wata ruwayar ahlaktuha, na halakar da ita, kamar yadda mutanen Basra da kuma Yaqub yake karanta, suke karanta, waɗansu suka karanta ahlaknaha bin nun wal alif ala ta'zim, ahlaknaha na dalla ala al-azm ala al-fa'il. Mun gane wannan da kyau ko? Wa hiya zalimatu, ay wa ahluha zalimuna, mutanen garin suna zalunci, Allah sai ya halaka da su. Fa hiya khawiyatun, ga ta nan ita gwafandinta ta riga ta sunkuyo, ala urushiha, akan rufinta. Shi yasa idan Allah ya tashi wofintar da ɗakuna na ko ɗakuna da aka rufa da jinka, sai Allah maɗaukin sarki sai zaizaye tsakiyarta, sai gwafannin sai su zubo. Kaga sai a ɗauki matokari gwafa guda biyu kenan, sai a je a tsaye da ita. Mun gane wannan da kyau ko? Don kar ta zube. Ko kuma ka ɗauki wata katanga da ta yi riza za ta zube saboda babu masu kula da ita. Gagari ne an halakar da kowa, ba mai rayuwa a garin, ballantana ya tare garin ya zama gari ne wanda zai zama cikin abinci. Duk abin da ya tashi faɗuwa faɗuwa yake. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake shafe. Shi yasa tarihi da kissosin annabawa da Larabawa ya ishi mutum ya ɗauki izina da darasi. Ko da wannan almul Imru'ul Qais Za ka je na tufa na biki min zikira habibin wa manzil bi siqqil liwa bayna dakhuli fa awmali wa turi hafal miqrati lam ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin wa shamali. ترى بعر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل. كأني غداة البين يوم تحمل لدى سامرات الحي نائف حنظلي. Haka ya dinga magana har ya so yana magana, shin wannan gidajen da suka rushe darisin min mu'awwal, ga sunan sun rushe, gidajen sun rushe, ba abin da za ka samu sai alamun an taɓa yin gini an zauna a gurin. Shin akwai wanda muka zauna da su wanda za su dawo kuwa su yi mashekara irin yadda muka yi shekara a gurin? Kasan Larabawa kamar dangi mu ne Fulani. Allah ya ji kan Malam Mustapha. Dan ya mutu. Mun gane ko? Saboda me yasa yanayi ne idan suka zo suka yi shekara 2 3 a nan sun yada zango ba, sai su kama hanya sai su rubu. Shi yasa suka ce babu wani haɗuwa da ya fi haɗuwar muhassab. Haɗuwar da za a yi a Makka, na gabar ya zo, na yamma ya zo, kun kwana tare, kun tashi tare, ba haka ba ne? To amma idan aka gama tsawaful wada, an yi ban kwana, za a koma ƙasashe, wannan zai yi Yaman, wannan zai yi wa Najeriya, wannan zai yi Amerika. Shin kana ganin akwai wani matattara da zai ƙara tattara kuwa? Wani daga ranar sai an mahsha, sai haɗuwa ta tashin alƙiyama. Wannan ya yi gabar, wannan ya yi yamma, ba za a ƙara haɗuwa ba. Amma kun kwan 30, kun kan 60 a Makka, kuna dafa abinci wuri ɗaya, ku ci, ku kwana, ku tashi, ku kowa islamiyya ya faɗa ku. Amma akwai ranar da za a dawo a zauna, sai ka samu mun an rabu, ba wata haɗuwa da za a yi. Shine yake cewa shin wannan gurabe da suka riga suka shuɗe akwai masu dawa su zauna a cikin gurin? Ga nan wurin ya biyo ne sai samu farfajiyar gurin banda kashin bareyi ba abin da yake gani. Sai dinga kayyalawa, oh, ga gidan suwa ne, ga gidan suwa ne, ga bishiyar da muke zama muke cin abinci, yau ba kowa, ga irin guraren da suke wasanni, suke kaza, suke kaza, ga daru kaza, ga gidan suwanci da wance, yanzu ina suke? Shine ce tufa na bikin ya ke doki na, ya kai doki na, ko ya ke dokan yata, da ya mu ɗanyi tuna baya ba. Shi ne rera waɗannan waƙa ta bi almi. Mun gane wannan da ke ko? Ala urushi, ma'ana ta zubo da kanta. Shi yasa in ka shiga garin da aka kora, yaƙi babu kyau, halakar da al'umma babu kyau, annoba in ta sauka a guri ta kashe kowa babu kyan gani in ka biyo garin, har ya zama waɗanda aka kashe a garin, har ya zama waɗanda suka mutu a garin, har ya zama kowanda yake garin, kowa zai rufe garin ya yi wari, a bushe, a zamo ƙasa, a zo a bi garin ba warin ba mutane, kowa ya nan ya zama ƙasa. Wa bi'irin mu'attalatin, da wofantattun rijiyoyi. Nawa ne za ka samu ga rijiya a gari, amma babu mai zuwa ɗibi ruwan, saboda me yasa? Matrukatin, ga tana an bar ta kawai. Wa qasrin mashi, da manya-manyan bena, manya-manyan palaces, gidaje na sarauta, yau ba kowa, ba sarkin, ba kowa, babu dogarai, babu sarkin dogarai, sarkin ƙofa, Mai riƙe buta, waye sarkin kaza, sarkin, duk kowa babu shi. Shi yasa Sa'ad ibn Abi Waqqas asadun fi barasi, lokacin da ya shiga ƙasar Rum, da aka ci Rum a yaƙi, ya shiga ya ga ganan palace ƙato wanda Rustum yake zama da manya-manyan giwayen kafirai. An kori kowa, kowa ya risa. Ya zo ya taka yana kafa mashinsa a kan jajayen kafin ɗinsu, yana cewa kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Shi yasa babu mai buwayar mulki sai Allah. Ka riƙe Allah da baya mutuwa, hayyun la ya mutu, rayayyen da baya mutuwa. Nawa Allah ya ce muka yi wannan? Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa suka ce wa qasrin mashid ay rafi'un tawil, ma'ana mai tsayi, mai girma. Idan aka ce sha da bina abu, ma'ana ya ɗaukaka gininsa. Mun gane wannan da kyau ko? Sa'id ibn Jubair da Mujahid da Ata sai suka ce mujassasun, wanda aka shafe shi da siminti, aka gyara shi daga gips, shine aka samu gypsy, asali gypsy. Mun gane wannan da ke ko? Sai suka ce lallai bi'ir mu'attala ɗin nan wa qasr mashid, waɗannan benaye sun kasance ne a ƙasar Yaman. Amma wannan ƙasar ɗin, wannan benen yana kan kunnatul jabal, ƙololuwar wani dutse, wal bi'r fi safihi, ma'ana cikin faɗin falalan ba'a na dutsen nan kuma rijiyar take. Kowanne daga ciki waɗannan kaga dukkaninsu mutane ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya musu ni'ima. Sai suka kafirce wa ni'imar Allah, sai Allah ya halakar da su, sai ga nan ita rijiyar tana nan. Wal qasr, ita kuma wannan bene palace ɗin khali yayi da wannan da wancan ɗin duka ba kowa wufan ne, ba abin da za ka shiga gare shi. Ya ishi mutum wa'azi? Na? Nawa ne yanzu daga cikin kakanninka waɗanda suka kasance sun kafa garin nan, wanda kai baka san kakanka na huɗu ko na biyar ba? Akwai wanda ya sani. Eh? Yau da zai dawo ya ce zai shiga gidan shi, sai ka tare shi, malami za ka shiga kan gida. Me yasa? Saboda da su ne a da, yanzu kuma fa khalafa min ba'di khalfa. Allah ya maye ƙasa da waɗansu waɗanda ba su. Bai sheka wa'adi ba. Yau to ko nan makarantar boko ka je ka, shekarar ka nawa da gama secondary school? Je ka shiga makarantar yau, kana nufin za ka je hostel ɗin. Ya kake ganin abin tausayi? Malaman ba wanda ya san ka, ɗaliban ba wanda ya san ka. A wancan zamanin ku aka sani, ku ne masu wuraren. Yau ka shigo baka da wurin zama a gurin domin ba kai ba ce. An ɗebe ka wani wuri. Bai sheka wa'azi ba. Shi yasa kujerar mulki da duk wata kujera ta ɗaukaka da duk wani abun da ka sani ana cewa wani kenan. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron gamuwarka da Allah, shi ne kaɗai zai tsiratar da kai daga kan wannan kujerar ko wannan mulki da Allah ya ba. In gwamnati shekara nawa ne? Ha? 4 ne, in ya yi tsanani nawa? Ba haka ba ne? Yau ina Obasanjo? Ya yi nashi ya gama. Ina ɗan, ina 'Yar'adua? Ha? Ebele. Haka ne? Abin nan, Muhammadu Buhari.
Saura nawa zai zama shi ma an rubuta ya taɓa yin mulki a Najeriya. Yau an zo da jiniya, an buɗa, an yi ihu, an yi kaza, an babbanke mutane, an tura dama da hagu don ka wuce. Gobe wallahi tallahi akuya ne za ta tsaya maka akan hanya, ba mai kora maka ita. Ba haka ba ne? To duniyar wata aba ce, ba komai ba ce. Fasta'iddu ibadallah. Ku yi tattali kawai, a shirya. Allah ka sa mu dace. Shi ne suka ce waɗannan ga suna an halakar da mutanen, babu wani wanda ya wanzu, su ba sa nan, ga gidajen amma ba kowa. Shi yasa Qur'ani ya ba mu labari tun a bayan can. Uzairu ko lokacin da ya shigo birni ya saba shigewa, yana samun mutanen gari ana cin kasuwa ana kaza. Yau ya shigo tun daga bakin gari har ya tsarga garin ba kowa, an halakar da kowa a garin. Ya zauna ya kalli garin ya ce to yanzu kuma wannan Allah zai tada Ibrahim. Sai Allah ya kwantar da shi, sai zara shi don ya ba shi misali. Shekarar nawa? Sai da shekara 100 yana kwance kawai. Allah ya ce ya huta. Sai ɗan kwanta nan ka huta, kai ma ka koma gida ba za su gane kai ba ka da gida. Shekara 100 lafiya. Shi yasa Ashabul Kahfi su ma da suka shiga sai suka kwanta, sai da suka yi shekara nawa? 300. Wazdadu tis'an. Suka ƙara tara a kayi ko? Da suka shiga kuɗin da suke ɓuya kada sarki ya gansu, amma daina amfani da kuɗin tuni shekaru marar alamar usuli zamani tsara sun shuɗe, an yi girbi da yawa. Shekara 60 ne kila 100 an girbe waɗannan, an ƙara wani 100 an girbe su, an ƙara wani 100 an girbe su. Ka zo da kuɗi zai suka ta a'a, kai bawan Allah, wannan kuma mene ce? Kuɗi ne. Wannan ai tun zamanin su annabawa da aka yi kaza. Tun zamanin, mun gane wannan da ke ko? Tun zamanin wani ai. Malaman tarihi suna ce da shi da ɗayanis ko? Mun gane. Aka zo ana ta tambaya yaya ba shiga gidansu aka ji haka yi, to amma ka sani yadda ya kwanta ya mutu yana saurayi, to a haka yake. Fityatun amanu bi rabbihim, Allah ya ce wasu na ‘ya'yansu sun tsufa, sun yi kurkura, sun yi komai, jikoki sun yi kurkura sun tafi, tattaɓa kun an zo an yi kurkura, an sai ga waɗannan su da za su bari su shiga gidajen, sai ta'ajjubi ya kama su. Suka koma suka yi mutu, sai suka ce to ya Ubangiji Allah, ka dai rayukan mu, mu da mu kuɓuta da imani mu ne da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai suka koma suka kwanta, amma musu suke suna cewa mun shigo da asuba ne. Yanzu kaga Allah ya san ta yi. Falabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Bai ishe ka ba. Wannan da aka tashe shi aka ce kam labe nawa ka kwanta, an shekarar 100 fa. Ya ce a to ai na kwanta da safe ne, gashi yanzu almuru ya yi. Ko na kwanta da yamma, gashi safe, gashi gashi gashi. Sai aka ce ai shekara 100 ke. Ina doki jakinka? Ya duba babu jaki. Sai Allah ya masa misali, sai ya dinga ganin ƙasa yana ɗaukuwa, yana haɓaka jikin shi, wannan ya dawo, wannan ya dawo, yana ciratowa, yana dawowa jikin shi, har aka gama haɗa jiyoji da tsoka da ƙasusuwa na dabba. Sai aka mai da fatan jakin ya koma, sai kaɗa kai. Ya ce to haka muke raya matattu mu su Allah.
Ba su san ba Allah yana da iko a bisa dukkan komai. Wa annahu yuhyil mauta, Allah kuma yana rayar da mutattu. Ba ku san haka ba, ku su Allah ka yi. Amma je ka duba ɗan jallonka da ka dama ɗan furanka, akwai abin da ya same shi? Jallon da abun furan kuma da koran furan, babu abin da ya same shi. Lam ya tasanna, ko irin ɗanɗana waƙa ji ya yi tsami bai yi ba. Allah sai ya killace wannan masu rai sai ya ɗebe. Abu Rabin da ya karɓa daga Bahar yake cewa wannan rijiyar da Allah ba mu labari a sama, wa bi'irin mu'attalatin kenan, kanat bi Hadramaut, ta kasance a wani ƙasa ne da ake kiranta Hadramaut. Mun gane wannan da kyau ko? Wani gari ne, asalin garin sunan shi Hadura. Wannan ya kasance an tafi Annabi Salihu lokacin da aka halakar da mutanensa. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ya ɗebo waɗanda suka yi imani don ya tsiratar da su, sai suka zo suka sauka a wannan gari da ake kira Hadura, sama da mutum 4,000. Bayan sun zo sun sauka, daga cikin waɗanda suka yi imani, Allah ya tseratar da su daga azaba, suka zo wannan gurin, tare da su akwai annabin Allah ɗin, Annabi Salih. Lokacin da suka zo, yana isowa garin ya zauna kaɗan, hadar maut, sai mutuwa ta zo masa. Shi yasa ake cewa hadar maut, ma'ana sai a shafi ha'un ɗin, damirin ya'udu ila Salih. Hadara maut, sai a ce hadara maut, ma'ana nan mutuwa ta riske Annabi Salih. Daga nan aka dinga kiran sunan garin Hadara Maut, domin lallai Annabi Salih alaihi salam ya zo wannan garin, sai mutuwa ta riske shi. Sai suka gina wannan manya-manyan benaye a garin, suka zauna a garin, suka aihu a garin, sai zanto ga wannan rijiya da take garin, wa ammaru alaihim rijal. Ka zauna suna shugabantar da shugabanni cikin suka zauna tsawon zamunna. Mun gane wannan da kyau ko? A kamu da suka zauna tsawon lokaci, wata nasaru hatta kafu, ma'ana sai suka dinga aihuwa, suna ta hayayyafa har sai da suka yi yawa. Kuma innahum abadu awfa, sai suka dinga asna, sai suka dinga bauta wa gumaka. Kafaru, sai suka kafirce. Fa arsalallahu ilayhim nabiyyan yuqalu lahu Hanzalatu bin Safwan. Sai Allah madaukakin sarki ya turo musu wani annabi daga cikin su wanda ake kiran shi Hanzalatu bin Safwan. Mun gane wannan da kyau ko? Shi ma da ya zo ya soma da'awa, fa akhadhuhu wa qatalu, suka kama shi suka kashe shi. Banu Isra'ila, mutanen da al'amarin su ba kyau, a rana ɗaya sun suka kashe annabawa huɗu, biyar, ba abin da ya shafe su. Shine fa ahlakahum Allah, su ma Allah ya shi da sai ya halaka da su. Wa abtalat bi'ra wa kharibat usul, sai Allah madaukakin sarki ya wofantar da rijiyoyin, ba masu amfana da ita da kafi, sannan kuma waɗannan benayen su Allah ya rusa su. Shine sai Allah ya faɗakar da Qurayshawa, ya yi wa'azi wa mutanen lokacin, kafirai da suka ƙaryata Annabi Muhammad, suka bijirewa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin sa na nabiyyun mursal, annabi ne kuma mursal, an aiko shi kuma ba wani ragowar annabi ko manzo a bankansa. Ala fatratin min ar-rusul, lokacin ana fatarar manzanni. Sai Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin su waɗannan kam ba za su fita ba ne su yawo ban ƙasa? Fatakunu lahum qulubun, ya zama sun fita da wata irin zuciya ne, ya iluna biha, don su hankalta da abin da Allah ya ba su na wannan zuciyar, hankali ya zo musu. Au adhanun, ko wani kunnuwa, Yasma'una biha, wanda za su dinga jin labarbaru na irin waɗancan mutanen, ko hakan ya sa su yi imani. Fa innaha la ta'mal absar. Sai dai kai cu jahilci da kafirci ba makantan ido take kawo, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, kadai tana makantar da zukatan da ke cikin kiraza ne. Da yake cewa la ta'mal absar, ba ta ma'ana makantar da al-absar, ƙwayoyin ido. Za ka ga mutum kuru-kuru da ido amma makaho. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai tana makantar da zuciyoyin da suke cikin kiraza ne. Sai malamai suka ce as-sadru wal qalb kaman sawwa sawwa, kamar abu guda ne. An ce maka zuciya kuma aka ce maka ƙirji, duk ba abu ɗaya ba ne ba. Mun gane wannan da ke ko? Shi yasa suka ce taukidi ne kawai, an kawo haka don ƙarfafa zance ne. Kamar ka ce ya tsiru bi janahai, ma'ana tsuntsu ya tsiru yana firewa. Daman da me yake firewa? Bi janahaihi, da me? Da fuka-fukansa. To ai kaga ko ba a ce maka fuka-fukai din ba, ka san tsuntsu ba firewa sai da me. To da ya ce bi janahaihi ɗin nan, yana nufin menene? Yana nufin fuka-fukai guda biyu don taukidi. Mun gane wannan da ke ko? Wa yasta'jilunaka bil azab.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Haka aikin kafirai yake. Wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman gaggautan ka saukar ko kai addu'ar azaba ta sauko musu. Wannan aya ta sauka ne akan wani mutumi da ake kiran shi An-Nadr bin al-Harith, lokacin da ya kasance ya bauɗe wa gaskiya, yake cewa in kana hadha huwa al, idan wannan alqur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi gaskiya ne daga gurin Ubangiji, ya Ubangiji, in ka shaida wannan Qur'ani daga gurinka gaskiya ne, to fa amtir alaina hijaratan min as-sama, ka ji sakarewa wa ta miski gero mutu, ka yi mana ruwan kwaran kwatsatar watsa, ka koro duwar watsi, ka yi mana ruwanta daga sama. Wannan maguzanci jama'a da turun jahilci kenan. Ka ji fa, ba cewa ya yi shi yasa ko yaran ku sai kuna koya musu siyar, ma'ana sigar da za su zance. Ba ku ba ne? Nan da yake cewa madadin ya ce ya Ubangiji, idan wannan gaskiya ne daga gurinka, ka ba mu ikon bi. Yayi da ya ce in wannan Ƙur'ani gaskiya ne daga gurinka, to kamar da ruwan ƙur'ani. Shi ne wasu sa'ajin suna neman gaggauta daga gare ka saukar azaba. Mun gane wannan da kyau ko? Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah kuma baya karya alƙawarin shi, in ya ce zai azaba to sai yayi. Mun gane wannan da kyau ko? Bayan saba alƙawari, yayi alƙawari ya karya. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa za ka ji yana cewa ya riga ya hukunta. Inna kunna fa'ilina, mu tilas sai mun yi haka. Wa in minkum illa wariduha, sai ce kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi kan jahannama. Kamar mutane su ce ya Ubangiji, ba za a ɗauke ya ce kana ala rabbika hatman. In ka ji Balarabe ya ce ma hatman, ba yadda za a iya, ba a ce wane ya mutu, sai a ce wa likita dawo da shi, sai ce hatman laya, fau ba zai taɓa dawowa ba. Kana ala rabbika hatman maqdiya, an riga an zartar da wannan hukunci da aka riga aka yi, da ka ba dawo.
Walan yukhlifa Allahu wa'ada, Ubangiji baya saba alkawarinsa. Shikenan sai Allah ya cika alkawarin shi ranar da aka yi yaƙin Badar. Wa inna yawman inda rabbika, sani dai lallai ini ɗaya a gurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ya kai kamar shekaru 100 ne. Shekara na alfi sana, 1000. Kamar shekara 1000 ne, mimma ta'uddun, bisa ga al'amarin yadda kuke ƙirga kwanukanku na duniya. Wannan wata ƙira'ar suna karanta shi mimma ya'udduna, domin ya ce wa yasta'jilunaka, mimma ya'udduna, sai nan ya ce mimma ta'udduna lil umumi. Can ya zama mimma ya'udduna, daga abin da suke kirgawa su waɗanda suka yi haka. Mimma ta'udduna, daga abin da ku kuke kirgawa, daga waɗanda suka zanto sun nemi gaggautar azaban a kansu da mu'minai, kirgen ku duka da zai za ku ƙirga. Fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Mun gane wannan da ke ko? Abin da kuke kirgawa din zai kai kamar shekara 1000. Allah, Allah, kusa da wuraren ƙarshe. Ikrima yake cewa, Abdullahi dan Abbas yake cewa yawman min al-ayyam as-sittati allati khalaqa Allah fiha as-samawati wal ard. Yana kirgawa da yana cewa kamar kwanaki shidan ne da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai, to kowane rana guda ɗaya kamar shekara 1000. Amma Mujahid da Ikrima suka ce lallai rana da ake nufi daga cikin ranakun lahira ne, domin akan haka aka rawaci hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce musu: abshiru ya ma'ashara sa'alidil muhajirin bin nuri tam yawm al-qiyamah. Yace albishirun ya ku taron fakirai talakawan waɗanda suka yi wa hijira daga Makka zuwa Madina da wani irin cikakkiyar haske ranar tashin alkiyama. Ya ce to ku sani za ku shiga aljanna kafin wadatattun cikinku su shiga da rabin ini. Wa zalika miqdaru 500 sana. Wannan yana gwargwadon rabin inin kamar shekara 500 ke. Duk da cewa malamai sun tattauna wannan hadisi, Abu Dauda ya fitar da shi, sai dai al-Imam al-Munziri ya ce a cikin hadisin akwai Mu'alla Ibn Ziyad a cikin shi, akwai tattaunawar malamai a cikin shi, sai dai ya koro shahid daga cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Tirmidhi, Abu Isa ya fitar da shi da al-Imam Ibn Majah, sannan ya kawo shi cikin Musnadu Imam Ahmad. Ibn Zaid yake cewa abinda ake nufi da inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun, yace wannan dama haka kirgin ranakun lahira. Mun gane wannan da kyau ko? Haka kirgin ranar lahira ne. Kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'uddun. Mun gane ranar tashin alkiyama ke. Da haka sai suka gaggauta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suka gaggauta ga a aiko musu da azaba, to tsabar azaba da za su samu a narka musu saboda sun nemi Allah gaggauta azabar za ta yi nauyi a kansu, sannan kuma ta tsawaita musu a ini saboda tsananin abin da suke ciki na azaba, sai su ga kamar sun shekara 1000 ne a iya kwana ɗaya. Mun gane wannan da kyau ko? To me yasa Allah kamar yana ce musu, me yasa kuke neman gaggawar azabar a kanku? Shi yasa za ka ji Balarabe yana cewa, ko kuma galibin mutane suna cewa, lallai ranakun baƙin ciki sai ka samu suna da tsayi, ranakun farin ciki kuma sai ka ga sun ba gajarta. Yanzu ba gashi nan ba, akwai abin da ya fi daɗi kamar muna cikin azumi. Ba kowa yana ji kamar kar a gama azumi ba. Eh? Amma fa akwai masu cuwa-cuwan haka.
Bariya ne ko? Aka ƙara kwana ɗaya, sarkin musulmi ya ce ba za a yi sallah bai ba a ga wata ba. Ha? Bara ne ko? Ya aka yi? Wasu soya kaji, an yi miyan taushe, gobe an kwaɓa gari za a yi masa. Amma a jiya ba ana cewa, "Oh Allah sarki, wata nan tana bara ban kwana," sai ka ji mutum yana Allahu akbar. Wallahi wata mai albarka za ta shi. Da asuba sai ga jama'a ko an fi ganin fuskar su a daure. Eh? Yaya? Ya ce wallahi tallahi ko hajiya ta yi, na rantse da Allah in na shiga ban ɗaki sai na sha ruwa. Wani yake faɗa ko? Matsala ne ko ba matsala ba? Idan ka yarda Ramadana ba ka kiyaye shekara 2 ba, amma kwana ɗaya aka ƙara, sai aka so sukar sarkin musulmi. Ana zagi shi. Kwana ɗaya, wallahi tallahi watan nan wallahi alamu duk ta nuna ta ci. Ka duba an gani fa a Bolari ma, yau to Bolari hujja ne. Ko ban ta hujja ne? A'a, musulmi ranar da suke azumi shine ranar azumi. Ran da suke sallah shine ranar sallah. Ko ka gani ko ba ka gani ba, ko yaya ko yaya, saboda zantuttukan malamai. Suka ce ko ka gani al'umma ba su sha ruwa ba, kai kar ka sha ruwa. Me yasa? Annabi ya ce, "As-sawmu yawma tasumuna wal fitr yawma tufṭiruna." Sannan suka ce a'a, domin annabi ai ya ce ne, idan kun ga wata ku ɗauki azumi, idan kun gani ku sauke. Ai ka gani da aka kai ta sauka a kanka. Sai aka ci wasu suka ce a'a, har da haka ba zai yi ba. Da haka shi yasa za ka samu ranakun farin ciki, ranaku ne za ka ga sun yi saurin shuɗewa. Ranakun baƙin ciki kuma, mutumin da yake fama da ciwo aka ce ya haƙura da ciwon zuwa gobe da safe za a kai shi asibiti a masa allura don warkewar wannan, ya yake ganin daren? Mun gane wannan da kyau ko? Baka ji almurin yake cewa, "Wa ya ayyuhal lailu tawilu ala jali." Ke wannan dare mai tsawo, har yanzu gari ba zai waye ba ne. Dare, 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 in na farka a ga dare, in ƙara kwanciya ina Allah Allah safiya ta yi. Ya ce wallahi a ranar wannan zare mai abin da mai bin wata da sauransu ko motsi ma ba sa yi. Bi amras kattanin ala summi jandali. Ya ce yadda ka san an ɗauki kirtani, an ɗauki zare mai ƙarfi, an ɗaure su, an ɗora a kan, an ɗaure su da dutsen jandali. Haka suka ƙi su motsa, suna in na buɗe sai ga suna da inda suke. Tsabar bala'in tsayin daren ko. Sai waɗansu suka ce, "Inna yawman indahu wa alfi sanatin fil imhali sawa." Shi wanda ya kasance yana ganin azaba baɗe-baɗe ɗin nan, yana ganin kamar cewa da ita da shekara guda gurin jinkirin su kamar ɗaya. Wasu suka ce, a'a, Allah yana ganin su ɗaya ne a gurin shi, da annahu qadirun mata sha'a. Domin Allah yana da iko duk lokacin da ya ga dama ya kama su, zai iya kama su. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce, "Wa ka'ayyin min qaryatin." Akwai tambayoyi?
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa ka'ayyin min qaryatin irin na ɗazu. Nawa nawa ne cikin alƙaryoyi, in ji Allah. Amlaitu laha, na ɗan ɗaga mata ƙafa, na ɗan mata wani ɗan jinkiri, na sassauta mata, wa hiya zalimatu, tana cikin halin zalunci.
Thumma akhadtuha, sannan na kama ta lokacin da al'amari ya kai a kama ta. Wa ilayyal masir, gare ni dukkanin makoma take. Mun gane wannan da kyau ko? Nawa Allah ya yi haka? Mutum nawa ne ya doki kirjinsa yake cewa in kaza kaza ne Allah ya yi kaza? Ba haka ba? Za ka ji mutum yana cewa in shi ya yi kaza Allah ya yi ne mishi albarka, kuma ya san shi. Kai da Allah maɗaukin sarki yana gaggauta wa mutane abinda furicin bakinsu yake yi, shin kana ganin Allah zai bar wata dabba ta sha ruwa a ban ƙasa? Nawa ne daga cikin waɗanda suke irin wannan rantsuwa? Lokacin da aka samu waɗansu gaje suna rusa Ka'aba, rusa Ka'aba, yana saranta, yana da gatari, yana samanta, yana bugota, yana cewa ina tsairul ababil ko yasta'jiluna. Mun gane wannan? Da Allah zai gaggauta kama shi a lokacin da shi ke. Suka sace Hajarul Aswad, sai da ta shekara 40 ana zuwa ana tsawafi, amma babu Hajarul Aswad a cikin. In Allah ya ga daman kama su, zai kama su ko ba zai kama su? Ne waƙa ayyin min qaryatin, nawa ne cikin alƙali, amlaitu laha, na ɗan ɗaga mata kafa, wa hiya zalimatu, tana zalunci, wa ilayya al-masir, makoma kowanne kuma yana gare ni. Shi yasa ka gama na thumma akhadtuha, sannan na kama ta, ne mata danka irin tawa, inna batasha rabbika la shadid, wa ilayya al-masir, gare ni kuma makoma take baki da. Abinda zaka ɗauka shi ne duk jabbaranci mai jabbaranci, duk ɗagawar mai ɗagawa, duk ƙarfi mai ƙarfi, a unguwar kuma shi misali. Gidan da za ka ga da in ka zo kake kallo yake baka sha'awa, yake burge ka, yau ka biyo sai ba. Saboda shuɗewan zamani za ka samu gidan yana da tsayi, amma Allah yana ta niƙar da ƙasar, ka gane komai ƙasa ne za ta zama. Nawan gidajen da ka sani suna da tsayi yanzu sun zama wadanni saboda tsabar nan da wasu. Ba haka ba ne? Duk wani gidan laka za ka samu kullum a ƙara mata loto ake, saboda tana ci gaba da kamar yadda kowa kuma zai ƙare. Tun kana yaro kana cikin tayi da aka haife ka, ka yi rarrafe, ka yi tafiya, ka ne ka so mu gudu, sai kuma ka koma baya, sai ka so mu tafiya ba za ka iya ba kamar yadda kake tete a da. Sai ka fito tun kana ganewa har ya zama ba ka gane. Ba haka ba ne? Shi ya sa komai ba, shi ya sa in Allah ya halakar da duniya sai ya bar ta haka kawai. Wa ya baqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah sai gudanar da sai zuba kiyamar ma in an tashi sai an shekara 50,000 Allah bai ce wa kowa ba. An zuba ido kawai ana kallo. Allah ka mana mai kyau. Na za mu dakata nan insha Allah. Akwai tambaya da sai mu amsa in mun sani, mun sani mun tambayi ma.